بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, muna wa juna sallama da irin sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin yardar Allah da falalarsa da ni'imarsa a kanmu, ya sake ba mu dama shekara ta zagayo tare da mu a wannan shekara ta 1446 bayan hijirar ma'aikinsa Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muka kuma riski wannan wata mai albarka, watan Alƙur'ani, watan azumi, watan salloli, watan sadakoki, watan kusanci zuwa ga Allah, watan gyaran zuciya da gyaran harshe da gyaran gabbai. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Muna godiya gare shi da wannan ni'ima, muna kuma roƙonsa ƙari akan ni'imominsa waɗanda ba su da iyaka ko lissafuwa a gare mu. Kowace shekara mukan fara da irin wannan muƙaddima saboda mu nuna wa Allah godiyarmu domin neman ƙari kuma domin neman yardarsa. Wa in tashkuru yardahu lakum. Sannan kuma muna neman ƙari daga cikin ni'imominsa gwargwadon godiyarmu. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Haƙiƙa kullum muna maimaitawa, samun wannan ni'ima ni'ima ce ta musamman wadda Allah ne kaɗai ya riƙe taskarta a hannunsa. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layl wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Shine ubangijin da yake sa mu yi bacci da rana da daddare, kuma ya san abin da muke aikatawa da rana. Wannan tafiya da muke yi na bacci da kullum sai an yi shi, ba a gajiya ba a dainawa, alama ce da take nuna wata rana za mu yi irin wannan amma ba za mu dawo ba. Hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Akwai lokacin da Yanzu kana yin bacci kai da kanka ne, amma akwai lokacin da mala'iku ne za su sa ka yi. A madadin ranka ya tafi yawo ya dawo, to akwai ranar da idan ya tafi yawon ɗauke shi aka yi ba zai dawo ba. Shine wannan ɗaukan rai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah ne ke ɗaukan rai a lokacin da za su yi bacci, kuma shi ke ɗaukan rai a lokacin da mutum zai mutu. Kuma kamar yadda kake ganin bacci tabbas ne, dole sai ka yi shi, to haka mutuwa ma tabbas take. Kuma dole kowa wata rana zai kwanta kwanciyan da ya zama na ƙarshe, ba zai sake tashi shi ɗin dai kan ba, sai dai a sake gina gangan jikinsa daga baya ranar ƙiyama, daga baya kuma a sake busa ƙaho, fa idha hum qiyamun yanzuru, sai a miƙe a tsaya ana kallon juna. To kullum muna Nana ta irin wannan saboda ya ƙara zama mana matashiya akan duk abin da muke yi, mu riƙa hangen cewa muna yi ne fa saboda tanadin ranar da za mu tattara mu bar wannan duniyar. Duk waɗanda suka bar duniyar nan ba zaɓe aka yi sai su suka ci zaɓe na zaman duniya, ai mu muka ci zaɓe na zaman duniya, su kuma suka faɗi sai suka tafi ba. Ba ƙuri'a aka yi ‘yar tinke sai suka zaɓi mutuwa, mu muka zaɓi rayuwa ba. Allah ne da kansa yake zaɓen wanda ya ga dama ya ce ku taho. Kuma kowa lokacin kiransa idan ya zo, idan Allah ya kira shi ba za a yi kuskure ba. Kuma Allah bai taɓa kiran wani wani daban kuma ya amsa ba. Allah bai taɓa kiran wani shi kuma mutumin ya noƙe ya ƙi amsawa ba. Kuma babu wanda ya taɓa tsira daga kiran Allah. Watan Ramadan wata ne da ya kamata ya riƙa tuna mana irin wannan. Wata ne da yake kusantar da zukatanmu zuwa ga Allah da tunanin al'amuran da suka shafi Ubangiji sama da sauran watanni waɗanda shagala da sharholiya suka yi yawa a cikinsu. Shi yasa za ga idan watan Ramadan ya zo, galibin mutane sukan dakatar da shagala. Shi yasa ko biki ba a sawa a watan Ramadan. Ko suna ta zo watan Ramadana in ya zo sai a ce a haƙura da wata sharholiyar. Ashe dai lallai ɗan adam ya san akwai lokacin da dole fa shagala ko da ta halal ne, akwai lokacin da ake haƙura da ita, to ballantana kuma ta haram. Sa'annan kuma lokaci ne da zai sa mu tuna mu yi wa kanmu addu'a akan ɗan abin da ya rage na rayuwarmu, mu yi abin kirki, mu kuma roƙa ma waɗanda su suka wuce akan Allah ya gafarta musu. Yanzu duk wanda ya wuce ya ɗan abin da ya ƙunsa a burgaminsa ya tafi da shi, shikenan ya zama masa guzuri. Idan zai ishe shi ci, ya je ta ci. Idan ba zai ishe shi ba, ya je ya ƙare, a bar shi yana kame-kame, kuma a can babu kayan guzuri, sai abin da ka tafi da shi daga nan. Shi yasa kowa ya tsaya ya yi ƙoƙari ya ga ya cika burgaminsa da kayan guzuri, domin idan naka ya ƙare a can, ba sani ba sabo, ba dangantaka, ba ‘yan uwantaka, ba soyayya ko ƙauna, ballantana a ce za ka ɗauki naka ka ba wani. A nan duniya ne wani yake iya ba wani kuɗi, a nan duniya ne wani yake iya ba wani abinci, a nan duniya ne wani ma yake iya ba wani ƙodar jikinsa. Amma a lahira daidai da fucika ba abin da wani zai ɗauka ya baka. Kowa ma yana neman ƙari ne. Shi yasa ranar uwa da ɗanta ma, wa ummihi, uwa ma da ɗanta ba za ta yadda ta san ma ɗanta komi ba. Nono ma, wa tada'u yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Uwa ta ɗauki ɗanta ta bashi nono ma ba za ta yadda ba, sai ta jefar da shi. Ai mafi arhan abin da kuke bayarwa kenan shine ku ba wa 'ya'yanku nono. To ko shi uwa ba za ta yadda ta ba da ɗanta ba. Kowa ya riƙe kayansa ne kawai. Li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Sannan ba za ta yadda wani ya zauna a jikinta ba, balle ya zama mata kaya.
Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, ba za ta yadda ta yi gudu da ɗa a cikinta ba sai ta haife shi, ko ɗan wata 1 ne ko ɗan wata 9 ne, sai ta fitar da shi, sai ta kama hanya ta gudu, shi ma ya san inda zai yi da kanshi. To idan ana gaya maka rana irin wannan wanda ba za ka iya suranta kwatankwacin irinta ba a wannan rayuwar, ai kaga ya kamata ka zama kana taka tsantsan, sannan kuma ka samu dama da za ka yi ƙoƙarin tara wa kanka abubuwan da za su ƙara cika burgamin ka don ka samu abin guziri wanda za ka je kai ta amfani da shi har abada. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan sauti na imani, da dukkan sauti na ƙasƙantar da kai, da dukkan sauti na bauta, da dukkan sauti na yaƙini da yarda da gaskatawa da miƙa wuya da sallamawa akan Allah ya karɓi ayyukan na ƙwarai, ya mana ciko a kansu su kai iya yadda zai iya yarda da mu da su, da kuma gafarta mana kurakurai waɗanda muka tafka a baya da waɗanda muke aikatawa a yanzu da waɗanda ma za mu yi a nan gaba. Allah Ubangiji kuma ya mata goma shi da samun rahama tasa ta har abada. Wannan shekara ɗaya ce daga cikin shekaru da muka saba haɗuwa a nan wurin masallacin gidan marigayi Alhaji Shehu Awak da ke nan GRA a Bauchi. Allah Ubangiji ya yi rahama ga Alhaji Shehu Awak, ya albarkaci abin da ya bari na zuriya da kuma dukkan magabatanmu na ƙwarai, Allah Ubangiji ya gafarta musu. Dukan waɗanda daga cikinmu a nan iyayensu suka rasu, Allah ya musu gafara da rahama. Duk waɗanda 'ya'yansu suka rasu, Allah ya musu gafara da rahama. Duk waɗanda 'yan uwansu suka rasu, Allah ya musu gafara da rahama. Mu ma da muka rage, Allah ya mana gafara da rahama, ya albarkace mu, ya albarkaci zuriyarmu. Malamanmu waɗanda suka karantar da mu da waɗanda ma suke ci gaba da karantar da mu, Allah ya musu rahama kuma Allah ya karɓi ayyukansu ya kuma gafarta kurakuransu. Musamman daga ciki malaman da suka karantar da mu a nan masallacin, kamar malaminmu marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah Ubangiji ya gafarta masa da rahama. Yanda muke zaune a nan muna fuskantar ku, haka muka zauna muke fuskantar sa, muna matsayin ƙananan ɗalibai. Yanzu dukansu suna can, duk abin da ake faɗan na yanzu su sun je sun gani, saura mu ma za mu gani. Don haka mu yi wa kanmu shirin da zai sa idan mun je mu ga mai kyau. Shi mai kyau gwargwado abin da madubinka ya haska shi yake nuna, madubi baya ƙarya ai. In ka haska fuska mai kyau sai ka ga kyakkyawa, in ka haska fuska mummuna sai ka ga mummuna. Ba wanda za a ce madubinsa ya nuna masa abin da ba daidai ba. To shi yasa abin da ka ɗauka daga nan ka tafi da shi can shine zai haska maka ya nuna maka. Ba taɓa samun wanda ya je da aikin kirki sai ya ga mummuna ba, ba taɓa samun wanda ya je da mummuna kuma ya ga kyakkyawa ba. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sannan wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Sannan in ahsantum ahsantum li anfusikum, in kai mai kyau wa kanka kai, wa in asatum falaha, idan kai mummuna ma wa kanka kai. Sa'annan kuma addu'ar alkhairi musamman ga waɗanda suke ɗaukar nauyin kula da tsara da jagorantar wannan karatu a nan masallacin da ma sauran ayyukan alkhairi da suke yi, sama wannan ƙungiya ta alkhairi ta mata Jam'iyyatul Bir, wadda ita ce kowace shekara take shirya wannan karatu a wannan wuri, kuma tsoho kuma ya zama da ɗaɗɗen lokaci ba a taɓa daina shi ba, sawa'un mu da muka fara ko gabaninmu malaman da suka yi a baya. Muna yin addu'a da su malaman da suka gabatar da su jami'ai da ‘ya'ya na wannan ƙungiya. Allah Ubangiji ya yi musu sakayya ta alkhairi, ya haɗa su su yi tarayya akan wannan lada. Duk abin da muka karanta Allah ya raba ladan tare da mu da su, kuma duk abin da aka yi amfani da shi Allah Ubangiji ya sa su zama sila ce ta samun lada a kai na man dalla ala khairin Kafa addallu ala alkhairi kafa'ilihi, ko man dalla ala khairin falahu ajru fa'ilihi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Duk wanda ya shiryar, ya tsara, ya gudanar, ya gabatar da yadda aka yi wani abu na alkhairi, to Allah zai ba shi ladar wanda ya aikata alkhairin. Idan aka karantar da wani abu na alkhairi a sanadiyar hanyarka, ko aka yada wani abu na alkhairi a ta hanyarka, to duk wanda ya gani, ya ji, ya amfana da shi, idan aka ba shi lada, kai kuma za a gutsuro irin wannan ladar, kai kuma sai a baka. Saboda lada a wurin Allah, Allah baya ƙwauron lada. Duk yawan lada Allah yana iya ɗaukawa, wa yu'ti min ladunhu ajran azima, lada mai girma komin yawansa Allah zai iya bayarwa. Saboda in ka lura da daɗewan da za a yi a lahira idan aka tafi, za ka gane cewa komin yawan ladan da aka ba kana bukatan ƙari. Yawwa, idan mutum ya zo yin sata, zai saci kuɗi, ya saci kuɗi, sai ya tuna kai wannan zai ishe shekara kaza, wannan zai ishe shi har da 'ya'yansa, sai ta ɗiba ba ma lissafi. To ballantana wanda yake neman alheri da zai je da shi lahira. Idan ka je lahira ba shekara 1000 za a yi ba, ba shekara miliyan 1 za a yi ba, ba shekara biliyan 1 za a yi ba. In an tafi an tafi kenan. Kuma duk abin da ka ɗiba daga nan shi za ka je da shi. Shi yasa ake so a yi ta aikin lada, domin in ka je in ya taru, to yawan abin da ka tara shi za ka je kai ta ci. Kaga ran da ya ƙare kuma shi kenan. To shi kuma lada a wurin Allah, idan Allah ya tashi bayarwa zai bayar babba irin wanda baya yankewa ne. To muna fata Allah Ubangiji ya tara mu a cikin lada na alkhairi kuma ya ba mu alkhairi ɗin. Bana mun zaɓi cewa bayan bara mun kammala karatun Suratul Ahzab, to bana kuma da yardar Allah za mu dawo ƙasa ne cikin Al-Mufassal, sai mu karanta Suratul Hujurat. Suratul Hujurat tana cikin surori da suke da muhimmancin da yanayin wannan majalisin ya kamata a ce mu karanta ta kuma mu karantar da ita. Shi yasa muka zaɓa, kuma saboda muna so ya zama tana da kyakkyawan rekod da muke da shi. Mun yi tafsirin ta shekaru kaɗan da suka wuce lokacin da muka yi tafsiri a Germany, sai zama ita muka yi. To amma ba samu kyakkyawan rekod a wurinmu ba, don haka shi yasa muka ce za mu maimaita, sai ya zama da yardar Allah wa ku ne za a yi. Kuma dama karatun muka zaɓi surori ne masu munasaba da yanayin majalisin. Wannan majalisi ne na mata, wannan shi yasa muke zaɓen surorin da za su fi yin amfani ga mata kuma su suka fi buƙata sama da waɗansu. To shi yasa muke zaɓen surori kamar irin wannan. Sannan kuma muna sa ran da yardar Allah za mu kammala ta duka a cikin wannan shekarar, duk dai ba mu san yadda bayani zai kaya ba, amma dai muna sa ran da yardar Allah kafin mu ƙare za mu ƙarƙare ta. Sannan kuma ita wannan sura, Suratul Hujurat, wato ta ƙunshi abubuwa ne da suka shafi gyara na zamantakewa na haƙoƙi, musamman kuma haƙƙin da ke tsakanin bawa da Ubangijinsa, da kuma haƙƙi da ke tsakanin bawa da annabinsa, Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuma haƙoƙin da ke tsakanin bawa da bawa ɗan uwansa. Wannan bawa ɗan uwansa sawa'un mutum ɗaya ne ko kuma mutane da yawa a cikin community ko society. Sannan kuma sawa'un mutum ne, ƙungiya ce ko taro na mutane a cikin community ko kuma gwamnati. Duk waɗannan ayoyi za mu ji hukunce-hukunce da yawa da suke da alaƙa da kyautata zamantakewa da kuma kyautata ɗabi'u na mutum a shi karan kansa da kuma a tsakaninsa da waɗansu. Kuma wannan yana cikin abin da muke buƙata a rayuwarmu ta yau da kullum, saboda galibi akwai mutanen da addininsu yana da kyau amma ɗabi'unsu ba sa da kyau. Akwai wanda idan za ka bi shi sallah ba za ka so ka bi wani ba, amma in za ka yi tafiya ba za ka so ka yi tafiya da shi ba.
Akwai wanda idan zai maka Alƙur'ani karatunsa da karantar da shi, ba za ka zo ka ji na wani ba bayansa, ko ba za ka so a ture shi a kawo wani ba. Amma inda za ka zauna ka yi taɗin duniya da shi, sai ka ji ka gaji da shi saboda rashin iya magana. Akwai wanda idan za a yi wata hidima ta addini da shi, to za gan shi a kan gaba. Amma idan harka ce ta duniya za a yi da shi, to wannan fa ba abokin yin harkar duniya ba ne, saboda matsaloli irin na ɗan adam. To shi yasa muke da ƙishirwar irin wannan da zai gyara mana ɗabi'u. Yawa kullum za ka ji musamman a cikin wato societies ɗinmu, wa'azi bai gaza ba. Kana buɗe rediyo wa'azi za ka ji, kana buɗe talabijin wa'azi za ka ji, duk masallaci in ka wuce wa'azi za ka ji, gashi ana ta wa'azi. To amma tsakani da Allah halin mutane yana canzawa? Shine inda matsalar take ba. Ga wa'azi, ga wa'azi, ga karatu, ba wata aya ta Ƙur'ani da ba a karanta ba, babu wani sharhi da ba a yi irinsa ba, sai dai a maimaita. Amma halin mutane ya ƙi canzawa. To shi yasa muke so mu riƙa mai da hankali akan abin da ya shafi ɗabi'u da halayen mutane da zamantakewa, saboda ko za a samu canji. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda sanin halin mutum ya ce idan wani ya zo neman aure a wurinku, kar ku dubi addini kaɗai, ku dubi har da halayensa. Ashe ana iya samun mutum mai addini amma ba hali. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma wata mata kar ta auruwa ne, ai duk sahabbansa masu addini ne, amma ya ce mata wane yana da saurin hannu, dukan mata yake, karki aure shi. Abba karki aure shi don baya sallah ko yana shaye-shaye ko yana da gazawa addini ba ne. Karki aure shi saboda bai da hali, bai da haƙuri. Haka wani kuma ya ce kar a aure shi saboda bai da zafin neman da zai je ya nemo kuɗin da zai riƙe ki, bai da sana'a kuma bai je ya nema ba, karki aure shi. Ai ba saboda ya gaza a addini ba ne. Saboda haka wannan shi zai nuna yadda hali yake iya zama jagoran mutum. Kamar yadda addini yake zama jagora wajen determining ya mutum yake, to haka halinsa ma yake nunawa. Kuma abubuwa ne guda biyu mabambanta. Sai ka samu wani yana da kyan hali amma bai da addini. Akwai mutane da yawa da za ka yi mu'amala da su, akwai wanda ma na sani wanda shi bai ma yarda da Allah ba, bai ma yarda akwai Allah ba, amma wallahi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa kyakkyawan mu'amala da na sani a duniya. Bature ne, la yu'minu billahi azim, shi bai yarda akwai Allah ba, amma idan ana magana akan haƙƙi na mutane, idan ana magana akan daɗin zama, kai baka tashi ka yi sallah ba zai maka faɗa ya ce ka tashi ka je ka yi sallah. Wani irin addini ne ka yarda akwai Allah kuma ka zauna ba za ka je ka yi ibada ba? Tashi ka je ka yi, shi zai kore ka, ya ce shi ya huta tun da shi bai yarda akwai shi ba, kai ka yarda da shi kuma kana yaudaran kanka. Ce kar ka yaudari kanka. Kuma in kai malami ne kai wani kuskure kuna tare da shi, duk abin da aka ce haram yana haddacewa, ka ce kaza haram ne, to kuna tafiya tare da shi za ga yana fara maka, kai ba ka ce kaza ba kyau ba, me yasa kake yi? Me yasa za ka yi abin da baka yarda da, ka yarda da abu kuma ba ka yi? Shi kuma duk abin da ya yarda da shi yana yin su daidai yanda ya san shi a ɗabi'a ta ɗan adam. In ka tambaye shi me yasa kake kaza, sai ce saboda ni ɗan adam ne, ai bai kamata ɗan adam a hankali ya yi abu kaza ba. To ka gani? Ya ce kuma shi hankalinsa ne ya sa shi yake yin daidai, ba sai wani ya ce ya yi daidai ba. Ya ce me bambancinsa da dabba idan zai rinka yin kowane abu ran batsatsau? Ya ce tunda yana da hankali ya kamata ya yi abu mai kyau ba sai an sa shi ba. Ya ce ku ne kuke jira sai an ce muku kaza da kyau kaza ba kyau kafin ku yi, kuma a ce ku yin kuma ba ku yi ba. Kaga wannan ai babban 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 darasi ne. Shi yasa abu ne mummuna a ce kana da addini kuma baka da ɗabi'u. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba addini ga wanda bai da kyawawan ɗabi'u. Saboda haka wannan sura za ta gyara mana seti akan ɗabi'unmu na mu'amala da mutane. Tun daga kan yaya ka ɗauki mutum a cikin zuciyarka, ijtanibu kathiran min adh-dhann, zuwa in ka zo a harshenka in za ka faɗa masa Tun daga kan sunan da zaka sa masa in zaka kira shi, wala tanabazu bil alqab, zuwa shi in yayi magana, maganan nan gaskiya ce ko ba gaskiya ba, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Sannan kuma idan ka zo za ka yi taɗi da mutum, wani irin taɗi da magana ya kamata ka yi ta yadda mutum ba zai ji cewa ka rena shi ko ka ƙasƙantar da shi ba. La yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum. Ko tsakanin mace da mace, wannan mace da mace ɗin ‘yan uwa ne, ƙawaye ne, kishiyoyi ne, ko kuma a'a kawai haɗuwa aka yi a hanya ko haɗuwa aka yi a makaranta ko a kasuwa ko a wata harka. Wala nisa'un min nisa asa an yakunna khairan minhun. Da kuma yanayin mu'amala ta community da community. Community nan idan ana zaman lafiya ko kuma ya zama tsakanin wannan community da wancan community ko wannan ƙasa da wannan ƙasa ya kai gama har za a yi yaƙi. Duk wannan sura ta mana bayani a kansu. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Sannan kuma idan an samu tankiya da rashin jituwa tsakanin wane da wane ko wance da wance ko wance da wane ko suwane da suwane, ya ake sulhu? Fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu. Sannan kuma yaya ake yin adalci wa kowane mutum a duniya? Wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Wannan duka ladabi ne na zamantakewar mu. To ballantana kuma ladabi na yadda muke da wanda suke sama da mu, kamar Ubangijinmu, kamar annabinmu sallallahu alaihi wasallama. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawl. Da kuma yadda ya kamata a riƙa zamantakewa tsakanin mutane da annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da yake da rai. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat. Da kuma yadda mutane suke iya haurawa mutane a cikin gidajensu, suna yi musu abin nan, suna musu titsiye akan dole mutum sai ya fito akan wani abu, ta yadda mutum bai da right of privacy in yana gidansa. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Da kuma ladabi wa Allah Maɗaukakin sarki akan hukunce-hukunce, a riƙa jira sai Allah ya ce, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kafin a yi ko kafin a faɗa. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Da kuma yadda wato Allah zai nuna muku dukkan mutanen duniya iri ɗaya ne in ta fuskar ƙabila da ƙasa da zamani da yankin da ka fito, duk ɗaya ne. Imani da takawa kaɗai shi yake sa wani ya fi wani. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Da kuma yadda ake mu'amala da 'yan birni da yadda ake mu'amala da 'yan ƙauye, da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana ɗabi'u irin na 'yan ƙauye, qalatil a'rabu amanna. Da kuma yadda matsayin taƙawa, wanda ita ce babbar makaranta ta Ramadan da muke fata kafin Ramadan a yi graduating kowa ya samu kyakkyawan sakamako na taƙawa. Ya taƙawar take? Wannan surar ta ƙara mai da magana akan sosai yadda taƙawa take, tun daga ayar farko har zuwa wajen ƙarshe-ƙarshe. Ya allazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullah. Da kuma can inna akramakum indallahi atqakum. Ya ce a yi taƙawa, ya ce kuma abin da yake sa a yi determining waye wani a cikin ku shine yawan taƙawa. To wannan taƙawa a cikin Ramadana kuma muke bukatanta domin ta jaddada mana da kuma ƙara sama mana ya taƙawar take. Abinda Allah ya sa ya farlanta mana azumi shine mu samu taƙawa. Kaɗan ne daga cikin abin da wannan sura za ta karantar da mu. Za a ɗan karanta kaɗan daga cikin waɗannan ayoyi, sannan sai mu ɗan yi bayani na shimfiɗa akan wannan sura, kafin kuma daga baya mu ji menene ke cikinta na ma'anoni insha Allah. Wannan shekarar ma muna tare da ɗan ɗana Alaramma Adam Muhammad Lawal. Allah ya maka albarka, ya gafarta wa mahaifinka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم ببعض ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم
كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم.
Allah ya albarka. Wannan kaɗan ne muka ji daga cikin ayoyin wannan sura, Suratul Hujurat. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha sami'un alim. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Wannan sura ana kiranta da Suratul Hujurat. An kira ta da wannan sura ne saboda a cikin surar akwai kalmar al-hujurat, inda Allah ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat. To sai aka sa mata wannan suna saboda wannan kalma da aka faɗa a cikin surar. Abin da ya sa aka sa mata wannan shine ta yi magana ne akan matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma darajarsa da iyalansa, ta yadda Allah bai sa ya zama manzan Allah saboda a takura masa, a hana shi haƙƙinsa na wato zamantakewa da iyalansa ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ƙoƙarin baiwa kowane mai haƙƙi haƙƙi. A waje ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai hana shi lokaci ko haƙƙinsa. To wannan kuma ba zai hana idan ya dawo gida ya ba wa matansa ba haƙƙinsu na zamantakewa, ta yadda a waje sun ji su nasu ne, a cikin gida ma su ma mata za su ji cewa shi nasu ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana gida kuma lokacinsa na gida ne, sai Allah, alhamdulillah, sai Allah ya hana cewa kar a rinka kiransa irin kiran da mutane suke yi wa sauran gama gari 'yan uwansu. To shi yasa Allah ya ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin gidajen matansa, shine alhujurat, ɗakunan matansa, bayan ya zo ya zauna a Madina, sai aka yi wa kowace mace gidanta wanda yake manne da jikin masallaci. Don haka waɗannan gidaje nasu da aka yi, ta yi yana gidan wance, yana gidan wance, yana gidan wance, to ku daina kiransa irin wannan kiran. Don ɗan ƙauye idan sun zo, in suka duba ina yake annabin, a ce ba gan shi ba, yana cikin gida, sai mutum ya zo ƙofar gida, ya Muhammad fito mana, muna jiran ka a waje. To shine Allah ya ce a daina masa wannan ko kaɗan. Ya hana kar a rinka kiran sunansa kai tsaye haka. Ya hana kuma idan za a kira shi kar a rinka ɗaga murya. Idan za a kira shi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce kar ku rinka kiransa kamar yadda kuke kiran sauran 'yan uwanku, ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata amalukum, aikin ku zai iya ɓaci akan wannan. Sannan kuma idan za ku yi masa magana, ku riƙa yi masa magana, kar ku rinka ɗaga sautin ku yana fin nasa. Innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah. To wannan shi yasa aka zaɓi wannan kalma ta alhujurat, sai aka raɗa wa surar wannan suna. Sannan wannan sura an saukar da ita ne a Madina. Tana daga cikin surori da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi sallama a ƙarshe-ƙarshe, domin sai wajejen shekara ta 10 kafin aka saukar da suratul Hujurat. Sannan kuma a cikin jerin surori na Alƙur'ani da aka jera, in ka ɗauko daga suratul Fatiha, Baƙara, Ali Imrana, Nisa'i zuwa kafin ka je ƙarshe, ita ce sura ta 49. Sannan kuma tana da ayoyi guda 18. Sannan kuma tana da kalmomi 535. Sannan kuma tana da harufa 1593. Sannan kuma tana da wato darussa da maudu'ai da ta karantar daban-daban. Sannan ita wannan surar ita ce surar farko a cikin jerin surori idan ka kakkasa Alƙur'ani a kashin ƙarshe wanda ake ce al-mufassal a bisa zance mafi rinjaye. Kun san wannan Alƙur'ani an kakkasa surorinsa ne daki-daki. Akwai kashin surorin da ake ce at-tiwal, akwai kashin surorin da ake ce musu al-mi'un, akwai kashin surorin da ake ce musu al-mathani, sannan akwai kashin surorin da ake ce musu al-mufassal. Kashi huɗu kenan Ƙur'ani duka. In ka ɗauko daga farkon Ƙur'ani, wayannan manya-manyan surori masu tsayi ɗin guda bakwai su ake ce musu at-tiwal ko as-sab'u tiwal. Suratul Baqara, Suratul Ali Imran, Suratul Nisa, Suratul Ma'ida, Suratul Al'an'am, Suratul Araf, sai kuma ka haɗa Suratul Tauba da Suratul Anfal a wuri guda. Saboda ba bismillah a Suratul Tauba, To sai ka haɗa da Anfal ɗin da ita, sai ya zama kamar sura ɗaya, sun zama surori guda bakwai. Wannan su ake ce musu as-sab'u tiwal, surori masu tsayi na Alƙur'ani guda bakwai. Sannan idan ka gama da su, daga kan Suratu Yunus, makwabciyar Suratu Tauba, kai ta gangarowa, kai ta gangarowa har sai ka zo ƙarshen Suratul Qasas. Su kuma su ake ce musu almi'un, wato 'yan ɗari ɗari. Su ne waɗanda galibin ayoyinsu yake ranjin tsakanin 100 ko kaɗan ɗora kaɗan ko kai ƙasa kaɗan. Galibin ayoyinsu 100 ne da ɗan ɗori ko 100 ba ɗan kaɗan, shi yasa ake ce musu almi'un, waɗanda suke da ayoyi ɗari ɗari kenan. To in kaɗan sauka daga su kuma, tunda Suratul Ƙasas bisa zance na ijtihadin waɗansu shine ƙarshen inda zaka ce wannan tana da ayoyi 88. To kaga sun yi kusa, ita ce tafi na ƙarshe wajen yin kusa da 100. Sauran duka daga 90 da wani abu ne, wata kuma ba sama da 100. To da kan Suratul Ankabut, ita kuma mai ayoyi 60 da wani abu. To kaga nan kuma an sauka ƙasa ai. To nan kuma sai ana ce musu almathani. Almathani waɗanda suke maimaita abubuwa na ƙissoshi, sannan suke yawan maimaita hukunce-hukunce, suke yawan maimaita ayoyinsu masu kama da juna. To shi yasa ake ce musu almathani. Tun daga kan Suratul Ankabut har zuwa ƙarshen Suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina, wadda take makwabciyar wannan sura tamu ta Alhujurat, su ake ce musu su kuma almathani. To daga ka gama su kuma sai ka ɗauki kashi na ƙarshe, shine almufassal. Almufassal su ne surorin da aka rarrabe su, waɗanda ayoyinsu kaɗan-kaɗan ne, sai aka daddatse surorin. Ana yawan tsayawa a yi bismillah a shiga wata sura, shi yasa ake ce musu almufassal. Shi kuma tun daga nan Alhujurat har zuwa ƙarshen Ƙur'ani sunansu almufassal. To wannan Suratul Hujurat kaga aya 18. In ka je gaba ka je aya 10, aya 20 da aya 30 da haka haka za su yi ta yi har zuwa a'a aya 10 kawai, galibi haka ne har zuwa ka sauka ƙasa. Sai kaɗan da za ka samu masu aya 20 da wani abu. To haka za ka yi ta sauka har zuwa lokacin da za ka zo ƙarshen Alƙur'ani. To su ma almufassal ɗin sai aka kakkasa su kashi uku. Akwai tiwalul mufassal, surori masu tsayi a cikin almufassal, daga wannan Alhujurat ɗin har zuwa ka zo Amma. Ai za ga surorin duka suna da su suka fi tsayi a cikin jerin gwanon waɗannan surorin. To daga kan Amma kuma har zuwa ka zo Wadduha, su kuma ana ce musu ausatul mufassal, 'yan tsaka-tsaki. To daga Wadduha kuma ya ƙasa zuwa Suratul Nas, su kuma ake ce musu qisarul mufassal, wato takaitattun almufassal. To wannan shine yadda aka kakkasa Alqur'ani. Ya zo a cikin hadisi al-Imam Tabarani wanda aka ce isnadinsa hasan ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ni Allah ya bani waɗansu surori da suke kwatankwacin Attaura, shine at-tiwal guda bakwai ɗin nan. Allah ya bani waɗansu surorin da suke kwatankwacin Zabura, su ne almi'un. Allah ya ban surorin da suke kwatankwacin Injila, su ne wato almathani. Sannan ni kuma wa fuddiltu bil mufassal, ni kuma sai Allah ya bani al mufassal, wanda shi kuma Qur'ani ne kaɗai yake da shi. Sai zama Qur'ani ya haɗiye dukkan abin da ke cikin waɗancan, kuma an yi ƙari a kai kenan. Shi yasa Allah ya ce, wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Qur'ani sai zama ya haɗiye, ya shanye dukkan abin da ke cikin sauran littattafai, kuma yake hukunci akan abin da ke cikin wancan, cewa za a ci gaba da aiki da shi ko ba za a ci gaba ba. Duk Alƙur'ani ya zama shine jagoran kowane littafi da Allah ya saukar. To wannan dai su ake ce al-mufassal. To wannan Suratul Hujurat ita ce ta farko. Wasu malamai sun ce Suratul Qaf, bayan ka gama Al-Hujurat shi ma sai ka sa ta a cikin almathani.
To kaga in ka ce almathani ita ce ta ƙarshe, in ka ce almufassal ita ce ta farko. To kowanne dai suratul hujurat tana da wannan matsayin daga cikin surori na Alkur'ani. Sannan kuma wannan sura da kuka je an fara buɗe ta da ya ayyuhal ladina amanu, tana cikin surori guda biyar da Allah ya buɗe su da annida, shine ya kira ya ayyuhal ladina amanu. Akwai surori guda biyar, ya ayyuhan nasu guda biyu, ya ayyuhal ladina amanu guda uku. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, farkon suratul nisa. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim, farkon suratul Hajj. Sauran nida kuma ya ayyuhal ladina amanu guda uku, da ita wannan ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yadayhi Allahi wa rasuli, da kuma surar da muka gama suratul Ahzab. A'a ba ita ba. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, suratul mumtahina, da kuma ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud, farkon suratu al-ma'ida. Waɗannan su ne masu ya ayyuhal ladina amanu guda biyar kenan. Akwai kuma waɗansu surorin ya ayyuha, amma ba allazina amanu ba ya ayyuhan nasu ba, wanda su kuma da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ake yi, su ma guda biyar ne nasa, da wanda Allah ya fara da kiransa. Su ne suratul Ahzab ɗin da muka gama, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirina wal munafiqin, da kuma ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak, farkon suratul tahrim, da ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihin, farkon suratul talaq, sai kuma ya ayyuhal muzammilu da ya ayyuhal muddathir. Duk wannan da annabi sallallahu alaihi wasallam ake yi. So surorin da aka fara su da kira guda 10 kenan in ka hada kiran annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai biyar, kiran wato masu imani guda uku, kiran mutane gaba ɗaya guda biyu. Sannan kuma ita wannan sura, suratul hujurat, za mu ji abubuwa a cikinta da yawa waɗanda wato kai ka ce kamar wannan zamanin wannan surar tafi aka fi bukatarta, musamman kuma tsakiyar surar da ya magana akan tashe-tashen hankula da kuma yawan zaman ɗarɗar a tsakanin al'ummar musulmi, da kuma yadda ake ƙoƙarin gyara sulhu tsakanin mutane idan an samu rashin jituwa a tsakaninsu, da kuma a tsakiyar yadda ya kamata kowane musulmi ya ɗauki kowane musulmi ɗan uwansa, yin kyakkyawan zato wa mutane da yin kyakkyawan zato wa ɗaiɗaikunsu da kuma su a gamayyarsu, da kuma kowane abu idan za ka yanke ka ɗauka akan abin da mutum ya nuna maka shine gaskiya, sai idan ƙaryar ta bayyana gare ka. Shine ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm. Da kuma magance matsalar gulmace-gulmace, wala yaghtab ba'dukum ba'da, da kuma magance matsalar cin mutuncin juna a social media ko a cikin taro ko tsakanin kai da mutum. Mutum ya zo ya faɗi waɗansu maganganu munana akan wani. Ayar la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa asa an yakunna khairan minhun, zuwa ƙarshen ayar. To sannan kuma kamar yadda muka ce, abin da ya fi komi shine alaƙar mu da Allah, alaƙar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ladabi da girmamawa da biyayya da ɗa'a mutlaka. Wannan duka suna daga cikin abin da idan Allah ya kai mu daga kan darasi na gaba za mu ɗauko bayani tiryan-tiryan kowanne daga cikinsu, kuma mu yi ƙoƙarin fito da abin da yake cikinsa na darussa da ma'anoni. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu albarkar Suratul Hujurat da ma dukkan surori na Alƙur'ani, ya kuma ba mu damar kammala ta da karanta ta daidai Da yin bayaninta daidai da kuma fahimta daidai, da kuma daga baya mu yi mata aiki, aiki na daidai. Abinda muke yi na daidai Allah ya karɓa mana, abinda muke yi na kuskure kuma Allah ya mana gafara. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.